One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Jam'iyyar PDP ya kuma zargi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da rashin gaskiya wa 'yan Najeriya zamaninsa. Lamido ya yi wannan zargin ne lokacin da yake jawabi cikin shirin BBC Hausa na Gane Mini Hanya. Ya ce gwamnatocin biyu sun fifita farfaganda maimakon gaya wa 'yan Najeriya ainihin halin da al'ummar ƙasar ke ciki, saɓanin lokacin da PDP ke mulkin ƙasar. Ya ce gwamnatin Buhari da Tinubu ba sa nuna gaskiya ga 'yan Najeriya, ba kamar lokacin da PDP ke mulki ba, inda komai ya kasance a bayyane kuma a buɗe ga dukkan 'yan Najeriya. Lamido ya kuma caccaki buƙatar shugaba Tinubu na karɓo lamuni, inda ya koka da cewa abin da gwamnati take gaya wa 'yan Najeriya ya bambanta da abin da take aiwatarwa. Ya kuma ƙara da cewa wannan sakaci da nuna son kai ba inda ake yi a ko'ina a duniya, amma ya ce duk da haka sai ka ga wasu 'yan Najeriya suna kare gwamnati.
One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Ta zo ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.